Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, barkanmu da wannan lokacin. Ni ne naku Al'amin. A yau mana kawo muku wani sabon bidiyo yanda za a yi ka kalli rubutu text ɗin mutum wanda ya tura maka a WhatsApp, amma ba zai nuna mai ka gani ba. Idan ba ka son maida mutum saƙo a lokacin, to idan ka je ka saka shi, to zai nuna mashi cewa tabbas baka ga wannan rubutun ba bayan kai ka ga wannan rubutun. To mu je kai tsaye in nuna muku yanda za ka yi ka kalli saƙon mutum amma ba zai nuna mai cewa ka gani ba. To ɗan uwa, idan wannan zuwan ka shine channel ɗin na farko, ka taimaka ka danna mana wannan alama na subscribing, kai mana liking. Bara mu ɗan baka lokaci guda. To ɗan uwa, mun gode sosai. Mu shiga cikin bidiyon mu. A yanzu cikin bidiyon mu ina za mu je? Bara mu je wannan shi wannan channel, wannan ɗin guda biyu ne. Wannan bawan Allah, bara mu shige shi. Bara mu ce mai, bara mu goge wannan yanda za ku fahimta. Mu goge duka. Shi ma wancan wanda zan tura mai, bara ku gani shiga don goge. Bara ku gani. Kun ga na shiga na goge. To kowanne dai zai zamto za ku gane yadda nake nufi. To yanzu wannan shine nake so, wannan ina so idan na tura saƙo, bara dai ku gani yanzu farko. Assalam. In na tura mai zai nuna, in na tura mai bara ku gani. Kun ga alaman wannan tick ɗin ya shiga. To bara in shiga wancan ɗayan. To kun gani sallama ta zo mai, bara in ce mai wassalam. To kun gani shi ma ya shiga, ya nuna ya shiga. To wannan dai ya nuna min alamun cewa yanzu na ga saƙon wanda ya ce min salam, sai na ce mai wassalam. Bara mu je can mu gani shin zai nuna min cewa na ga salam ɗin nan. Eh, tabbas ya nuna. Gashi nan ya ce na ga salam ɗin nan, har ma na ga salam ɗin nan, har ma ya yi mini da text na cewa wassalam. To yanzu ya za a yi mu cire wannan abun? Ko na tura mishi saƙo ko ya gani. Yanzu idan na tura mishi saƙo in ya gani, zai nuna cewa bai gani ba. Yanzu bara ka gani. Farko idan muka fito za mu shiga wannan. Idan kana so ka tura mutum, idan kana so mutum ya turo maka saƙo, in ka duba zai nuna mai cewa baka duba ba. To shine za mu yi maka yanzu. Yanzu nan za ka shiga wannan alama na ɗigo guda uku nan. To yanzu sai mu shiga settings ɗin nan. Ka yi a wayanka ka kulle shi. Kun gani? Sai ka shiga settings. Yanzu ina za mu shiga? Sai mu shiga wannan alama na account ɗin nan. Bayan mun shiga alama account ɗin nan, sai mu shiga nan, sai mu shiga nan wannan alamar na farko. Bayan mun shiga alamar nan na farko, to yanzu ina za mu je? Inda za mu je yanzu shine nan gurin. Wannan kun gan shi a buɗe. Wannan da yake a buɗe shine ya ba shi alaman cewa wannan saƙon an gani. Wanda ya turo maka saƙo, wanda ka tura saƙon nan, to shine ya ba da alaman cewa an gani. To yanzu idan ka haka, idan ka cire haka a WhatsApp ɗinka, idan ka cire nan gurin ka mai da shi haka, in ka mai da shi haka, to duk wanda ya turo maka saƙo in dai ka duba, to ba zai nuna mai wannan alaman ya ka duba ba, ba zai nuna mai ba. To yanzu bara ka gani, kun ga mun bar shi haka ba. To yanzu bara mu je mu tura wancan saƙon mu gani. To yanzu gashi nan, yanzu bara ka gani. A wancan za mu turo, a wancan za mu turo, bara ku gani wannan. Wassalam. Bara in ce mai ya kake, ya kake. Kun gani? Saƙo ya shiga, ya kake. To bara mu je wannan. Gashi saƙo ya zo, ya kake. Gashi nan na duba saƙon nawa ni da na cire wannan alamar nan. To yanzu da can da ya mun sallama, gashi nan can ya nuna mai cewa na gani. To yanzu kuma gashi na duba ya ce min ya kake. To bara mu ga ya kake ɗin nan da ya turo mini. Bara mu je can nashi mu je mu gani shin ya nuna min cewa alamun na gani ko me. Bara mu gani. Tam, kun.
Gani ya nuna cewa alamun ban gani ba, ya nuna mai cewa ban gani ba bayan ni kuma na ga saƙon. To wannan shine hanya mai sauƙi wanda za ka rufe. In ka je ka rufe shi, to da zarar mutum ya turo maka saƙo, in dai ka saurara ko voice ne, in dai ka saurara, to ba zai nuna mashi irin wannan alaman ba. Wannan alaman ba zai nuna mashi wannan alaman na cewa mutum ya gani ba, ba zai nuna mai ba in dai ka je ka rufe shi. To wannan shine hanya wanda muka kawo muku shi wanda za ku ji daɗin shi sosai 'yan uwa. Mun gode sosai da lokaci da kuka ba mu, muna godiya. Insha Allah a nan za mu tsaya, mun gode, sai anjima mun zo da wani bidiyon nan gaba, ku saurare mu.